Kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri a wannan majalisa ta 'yan jarida. A yau majalisar ta sake yin wani kamu na wata da ta kwana biyu bata shiga majalisar ba, amma yau ta shigo, kuma da ta shigowa ta shigo da ƙarfinta a wannan majalisa. Ita ce Madina Dauda Nadabo. Barkinki da sake saduwa a wannan majalisa.
Barkanmu da warhaka.
To, masha Allah. Sai ɗan jarida na biyu, Aminu Dahiru, shi ma ya shigo kamar yadda ya saba ba da gudunmawar shi a wannan majalisa, da shi za a ci majalisar ma a yau, zama majalisar da shi za a yi.
To jama'a,
Malam Aminu.
Shi ma babban kamo muka yi.
jama'a assalamu alaikum. Alhamdulillah.
To, kamar yadda kuka ji a bakin da za mu tattauna da su, mukan ɗauko wasu ababe da suka shafi rayuwar ƙasar nan, rayuwar ci gaban ƙasar nan. Wani lokaci har waiwaye muke yi kamar yadda za mu yi a bana ko kuma a wannan karan. An ce tuna baya shine roƙo. Don haka za mu yi waiwaye a 2003, shekara ta 2023, domin shin mu gano menene yake faruwa, wani darasi za mu iya koyo, me za mu iya koyo daga abubuwan da suka faru, musamman ma akan baƙin karen nan da yake hana mu ci gaba. Na san kun san ko me za mu tattauna a kai. In an ce baƙin kare, mahaukacin baƙin kare shine cin hanci da rashawa. Ko ban faɗa ba kun san cewa wannan shine ke hana ruwa gudu, shine ke dabaibaye ci gaban kowace al'umma a doron duniya. Ko mu a Najeriya bai a bar mu baya ba, domin akwai gwanayen cin hanci, akwai anayen cin kunne da cin kai da cin komai ma. A haka muka ce bari mu waiwaya mu taɓa wannan abu mai kamar wuya, an ce wai gurguwa da auren nesa. Amma dai za mu iya ƙoƙarin mu saboda ba don kawai ba, saboda ƙwararrun manema labarai, mafarauta labarai da muka gayyato a wannan majalisa a yau domin mu tattauna wannan al'amari. Kamar yadda kuka ji mun faɗa cewa za mu taɓo ɗaya daga cikin abubuwan da suke dabaibaye ƙafafuwan ci gaban al'umma ne, cin hanci da rashawa. Shin idan muka yi abin za mu yi mishi faɗan kaɗanya, hajiya? Ta yaya za ki dubo? Shin wai wannan ina laifin yake ne?
Kai,
Laifin hukuma ne? Laifin 'yan siyasa ne? Laifin ma'aikatan gwamnati ne? Laifin manoma ne? Laifin masu sana'o'i ne? Ko laifin ma 'yan jarida ne?
laifin kowa da kowa. Haba, Abdullahi.
To, ga fili ga mai doki.
Magana ta gaskiya, wannan ita ce darasi babba. Idan ka duba, Abdullahi, tun lokacin da muka taso muna yara, in ban da zamanin da za a ce su Sardauna da su Tafawa Ɓalewa sun yi mulki, ban ga wani zamani ba da za a ce an yi shugabanni da ba a yi zargin cin hanci da rashawa ba fa.
Dukansu kin musu faɗan kaɗanya?
A'a, a'a, ko ba musu fyaɗen kaɗanya ba, waɗannan kaga mun tashi muna yara ne, wasu an ce sun bar naira fan 2.5 ne a asusunsu na banki.
A kansu wasu ba su da gidajen haya.
Wasu ma gidan haya, gidan kansu ma babu.
Gidan kwana ma ba su bare na haya. To, wato ƙasar nan ta taɓa samun irin wannan al'umma.
Babu. A'a, ta samu.
To,
Wallahi wannan ƙasa ta samu, domin kuwa akwai da yawa waɗanda suka yi mulkin wannan ƙasa suka gama mulki ba su da gida nasu na kansu. Da wayona na san cewa Janar Gowon ya yi mulki a wannan ƙasa, ya kai wani mataki na shugaban ƙasa har ya kai ga sauka bai da gida nashi.
To,
Kai da yawansu, Tafawa Ɓalewa gidansa a Bauchi yake, kuma wannan gida na Bauchi yawa wanda aka gina masa.
wanda aka gina masa kenan. Ya zama to wajen inda aka kabarinsa yake kenan.
Na gode maka.
Eh.
Idan ka duba Sardauna kansa ma, ai gidan da ya samu a unguwan sarki da za a ce wannan gida gidan Sardauna ne, wannan gida ma na gwamnati ne.
Eh, shi ma na hukuma. Ai, tana ma ƙarƙashin ABU yanzu ai.
To kaji, to gidan ma, to amma je kafin Ahmadu Bello University ai gwamnati, gidan gwamnati ne ko yana premier ya zauna.
Eh, Ahmadu Bello University ita ce take kula. Eh, wai ina nufin ai duk hukuma da hukuma ne, da ya faɗi da ya ɗauka.
Na gode maka, na gode.
Eh,
To duk ka duba ka gani, bayan sun tafi da aka zo aka yi waɗanda suka yi kamun shugabancin wannan ƙasa.
eh,
Eh, ka tuna fa da har kyautan kuɗi ake wa ma'aikata.
haka.
An yi Adebo, an yi Udoji. Eh, kyauta ake ba ma'aikata kuɗi 'yan ƙasa. Za ka je kasuwa da fan ɗaya ka yo kaya da sai ka nemi ɗan dako.
Haka.
To amma ya zuwa yau fa Duk bakin mutumin da ya karɓi mulki a wannan lokacin, wallahi sai ka ji an yi zargin an yi sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma. Domin ai kuɗaɗen gwamnati, kuɗaɗen Najeriya, kuɗaɗen mutanen Najeriya ne. An yi sama da faɗi da su. Wanda baka tsammanin ka ji sunansa ma a karɓan cin hanci da rashawa, sai ka yi mamaki bayan an yi tone-tone sai ka ji da sunan mutum. Da ka hange shi sai ka au.
Haddawa ne?
Eh, ashe duk wannan kyalkyalin duk kuɗaɗenmu ne?
Duk bujin kare ne.
Dubu kuma ɗebowa aka yi ma ba tare da sanin mu ba. Wasu ma su je aiki za a ba wani kwangila, misali na a ce ₦100,000. To wannan kwangila fa in gaya maka, wani sai waye gari kawai ce shi darekta ne, ba ma zai baka kwangilar ba. Mai yiwa Ɗahiru ɗan uwansa ne, ya san shi tun suna yara, yanzu za a canza sunan a mayar da shi zuwa sunan Ɗahiru, maimakon 100,000 na a mayar da shi miliyan 5.
To.
A wannan ƙasa hakan ya faru, kuma har gobe faruwa yake.
To amma a shekarar da muke bitanta shekara ta 2003.
To 2003 ai kai baka yi abun daga fari ba, Abdullahi. Yanzu fi sabilillahi 2003 mutum nawa ne suka yi mulkin ƙasar nan a baya? Mutum nawa ne suka yi minista? Mutum nawa ne suka yi kwamishina? Mutum nawa ne suka yi gwamnoni?
Haka ne. Wai muka ga cewa saboda ɗan ƙanƙanin lokacin da muke da shi, ai sai mu cinye lokaci. Kila in muka barki Hajiya da wannan ƙwarewar taki da sanin makaman aiki, in muka barki ai sai mu kwana a nan ba mu fita wannan ba.
2023, Abdullahi. To wai amen ga in ga maka cewa Abdullahi, gara mu fara cewa tun asali ne aka dasa mana cin hanci da rashawa, ba sai shekara 2023 ba.
Shi yasa muka takaita. Suwaye suka dasa?
Shugabanni kuma mu muka ƙyale su.
Na cikin ƙasar nan koko na ƙasan Turai?
A na ƙasan Turai su suka koya mana yadda za a yi, mu kuma muka zo muka fi su ƙwarewa.
Muka zo muka fi su yawa. To.
Kuma mu mutane na ƙasa mu muka bari ma abin ya ci gaba.
Au.
Ban san me ɗaya da zai ce maka ba, amma ni dai a nawa gani wallahi tallahi mu ne muka yi sake muka bari abin ya ci gaba har ya zo har shekara 2023 da kake faɗi.
Eh. Eh.
Da an ɗauki mataki tun kafin baran, da yanzu wani labari daban muke.
Eh. Haka ne.
Fi sabilillahi.
To Hajiya, bari in ɗan barki ɗan shakata, dan na san yau cikin naki da magana. Aminu Ɗahiru, ka ji abin da Hajiya ta faɗa. Ita ta ɗau ta toso abin da tun daga tushe.
A gaskiya ne.
To amma kai kila ina jin zaka tsaya dai inda ka fi wayo 2003.
A shi 2003 ko 2023?
Eh, 2023.
To tunda muna magana akan 2003 ne, amma idan za a yi magana ta cin hanci kamar yadda Hajja ta faɗa, dole ne sai an ba da wato yanayin da abin ya faru, sai an yi
2023. An yi shimfiɗa.
Ehe.
shimfiɗa.
To ai ta yi mana shimfiɗa kai sai ka
To tunda ta yi shimfiɗa, ni zan ƙoƙari in tsaya daga 2023 ɗin zuwa yanzu, tunda kusan muna wannan shekara an fara ta daga farko,
A
Eh, haka.
kuma yanzu haka ga mun zo ƙarshen ta. Za mu iya cewa babu wani abu da ya canza a game da irin abubuwan da ke faruwa na yaƙi na cin hanci a Najeriya, duk da cewa kowace gwamnatin ta zo za ga abin da take fitowa da tun lokacin yaƙin neman zaɓe ke ta rinka nuna cewa za ta yaƙi cin hanci. Ita dai gwamnatin da ta ƙare wa'adinta a cikin wannan shekara ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kusan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ma 'yan Najeriya suka zaɓe ta kenan. Ana ganin yayi idan ya zo yaƙi cin hancin, sai kuma aka samu akasin haka. Sai ya kasance a cikin zamanin gwamnatin tashin da cin hancin nan ma ta wani ɓangare wasu ganin suke kamar abin ƙara gaba yayi, saboda abubuwan sun zo sun canza salo. Inda ake yi a da ma'aikatan gwamnati suna da dabarun su iri-iri, sai suka canza salon abubuwan, kuma sannan wasu da aka dinga ɗora musu amana sai suka dinga cin amanan nan.
To.
Na ɗaya za mu iya ce abubuwa da yawa sun faru, wanne ke dama mutane da suke ganin abubuwan da ke faruwa sun ta faɗin cewa wasu abubuwan ba za a san su ba sai bayan babu gwamnatin, sannan za a ga wasu abubuwan suna fitowa. Wasu kuma za a san da su ɗin, za a gansa, amma kuma babu wani abu da za a yi a kai, ba za a iya ɗauka wani mataki ba, ƙila sai da wata gwamnatin ta zo sannan ne za a dinga wato ɓullo da wasu abubuwa, kuma za a dinga tone-tonen wasu abubuwan. Wasu ma suna cewa a'a, ai babu wani tone-tone da za a yi na a zo a gani, sakamakon ganin cewa shi wato gwamnatin kusan iri ɗaya ce tunda da jam'iyya ɗaya ce. Da dai a ce an samu sauyin gwamnati ne kamar yadda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin aka samu sauyi, yana zuwa ya fara binciken wasu daga cikin makaraban wancan gwamnatin. To amma duk da hakan ka kula a yanzu hakan za mu iya cewa kusan kamar 'yar gidan jiya take nema ta fama ta wato ta farin. Wanne ke
Eh, amma kuma na dalilin ka na biyu da ka ce kila sai bayan ba gwamnati za a fara tone-tone. Ba ka jin an fara tone-tone yanzu?
Eh to ai shi da kusan abin da nake so in kai ka kenan a yanzu. Kusan tone-tonen ya fara fitowa fili. Wanne ke wasu da yawa suna ganin cewa ai tun lokacin ma da Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulkin Najeriya a ranar 29 ga watan Mayu na wannan shekaran, ya fara nuna alamun cewa akwai yiwuwar a yi binciken. Wato kamar zai ba wasu da suke tunanin binciken ba zai yiwu ba mamaki. Na ɗaya da ya janye wannan tallafi, kuma dama tun ma kamin ya zo din tallafin an yi ittifaƙin cewa babu wani tallafi a Najeriya illa sai wasu tsirarin mutane suke amfana da tallafin. To Aka ya zo ya ce Eh, akwai shi, amma dai wasu na ganin cewa yanayi da tallafin yake irin a wato almundahanar da ake da tallafin, abin ya wuce misali.
Akwai shi dai kenan. Tunda an ce akwai masu amfana.
To lokacin da ya cire wannan tallafi din, sai ake ta tunanin cewa tunda an ci almundahana ake yi, to ya kamata a fara bincike daga nan.
To. Mutane su samu sauƙi.
Bayan ma mutane samu sauƙi, wato a fara bincike a gano waɗanda suke amfana da wannan tallafin, waɗanda suka kai Najeriya cikin wani yanayi saboda almundahanar da aka yi. To wani abin mamaki sai a ga cewa bai fara binciken daga nan ba. Sai kusan binciken sai zai fada a babban bankin Najeriya, wanda yake ana aka fara binciken shi kan shi tsohon babban bankin, har ma yanzu abin ya kai ga wasu mataimakan wato gwamnoni suka riƙe wato mukamai a baya, da wasu ma daga cikin daraktocin bankin.
Bankin Najeriya.
Yanzu bincike ya fara nisa, abubuwa sun fara tafiya, da cewa tun a waccan tsohuwar gwamnati ta ma aka fara hasashen cewa ya kamata a bincika shi kan babban bankin, domin ana zargin akwai almundahana da yawa a ciki. To amma duk da hakan dai wato binciken nan bai faru ba, amma dai an ta samun takun saka tsakanin shi tsohon gwamnan, tsakanin gwamnan bankin a wancan lokacin wato Emefiele da kuma ɓangaren hukumar tsaro ta farin kaya, wanda ya ƙoƙarin mata kama bisa wasu dalilai ko kuma wasu zarge-zarge da ake mara kansa. Wannan ke ina ganin ma wasu na ganin da fadar shugaban kasan ta shiga sannan aka dan samu daidaito. To amma duk da hakan dai yanzu ta kai dai an zo an fara bincike ta kan shi, an kama shi, bayan an kama shi an haɗa shi, an je an bincike shi, an kai shi kotu, wani ke yanzu haka yana gaban kotu. Kuma bayan gaban kotun yanzu ga abubuwa sun fara fitowa. To da irin wannan shine abubuwa da yake zuwa za kusan kowace gwamnati ba ta rasa irin matsalolin ta fuskanta. Sannan kuma ita kanta wannan gwamnatin zarge-zargen da ke kanta a yanzu, duk da cewa 'yan watanni kaɗan ta yi, wasu na ganin cewa akwai buƙatar a ɗan ƙara bata lokaci a ga cewa shin me zai faru nan gaba. Amma kamar da Hausa sukan ce wai juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Za mu iya cewa ita kanta wannan gwamnatin tun yanzu da bata kai ko ina ba, zarge-zarge da ke dan cin hanci da ke kan wannan gwamnatin akwai ban tsoro. Duk da cewa dama ita kanta gwamnatin tun ma kamun ta zo bata tsaya ta yi cikakken alkawarin 'yan Najeriya cewa idan ta zo za ta yaƙi cin hanci ba. To amma dai yanzu ta fara wannan sai ake ganin cewa kila za ta yaƙi cin hancin, to amma kuma ita kuma zarge-zargen da ke kanta fa ya za ta yi da shi? Na ɗaya dai a wannan gwamnati ana tunanin cewa kwangiloli yanzu abubuwan sun zama idan kana neman kwangila sai ka biya. Sannan kuma yanayin irin almundahanar da ake akan ta kwangila ana zargin cewa abubuwan sun ɓaci. Sannan kuma hatta kan shi aiki ma da ake magana, idan kana neman mukamin siyasa, wato wanda yake ana ɗaukar da mukamin siyasa a da da muka sani kamar aiki ne na sadaukar da kai, aiki ne na bautawa ƙasa. To amma yanzu abubuwan sun sauya a yau. Yau da ka an ce an ɗauki mukamin siyasa an baka, abin da yan uwanka suke ganin to fa nasu ya riga ya samu.
Ya haye.
Sannan kuma abin da al'umma suke gani, duk wani wanda ke sani ya san ka cewa ki ai ya san wani tunda namu ya samu, to ma fa abubuwa za su yi kyau.
Shi ke miyar ba za ta ja.
Eh, to kaga duk irin abin da ke faruwa kenan. To kuma yanzu abin ta kai ta kawo shi kan mukamin, idan kana son guri mai kyau, kai ko ba mai kyau ban dai a ce mukami na siyasa ba a ba da shi bisa cancanta ko a ba da salin alin, ko dai a yi domin a ga an kyautata maka saboda irin gudunmuwar da ka bayar wajen yaƙin neman zaɓe.
To. Eh. Eh.
Kila za a ga cewa ka kashe maƙudan kuɗaɗe, sai to abin da ya kamata kai ma domin a biya maka bukatunka, bari a ɗauki wani mukami a baka.
Eh.
Ana gan ta nan ne za ka farfaɗo.
Za ka fanshe?
Ko kuma za a yi tunanin cewa
To a ina aka yi wannan yanzu da ka yi magana? Wannan a ina aka yi wa wasu kyautatawa na cewa sun taimaka wajen yaƙin neman zaɓe?
Eh. Eh to.
A wannan mulki na Tinubu ko da wannan wanda ya
a wannan
Ya gaba.
ƙare kafin Tinubu?
muna magana ita kanta wannan gwamnati ta Tinubu, saboda
To,
Oh to.
kusan abubuwan da ke tafiya kenan. Sannan kuma shi kan mukamin akwai zarge-zargen cewa sai idan kana son mukami yau kana da kuɗi, ka san wanda zaka je ka ba wannan kuɗin, to zaka iya samun mukami.
Eh. Eh.
Kai hatta kwamitoci da ake magana na majalisa su kansu ya zama idan kana son kwamiti mai kyau to sai ka san irin hanyoyin da zaka bi sannan ka samu wannan kwamitin mai kyau a majalisa ma kanta, wanda ke ta wani ɓangare ne na gwamnati.
A majalisa kenan. To.
To kaga duk irin wannan abu idan kuma ka shiga ɓangaren shari'a nan ana ganin abubuwan har yanzu babu gyara. Kusan abubuwan ma yadda lalacewa suke, muna ganin da ake yin shari'o'i da yadda ake tafiyar da al'amura, wanda ke abubuwan za a ce cin hanci dai da kuma wato almundahana a wannan gwamnatin ta shuɗe da kuma wannan gwamnatin har yanzu ba a ɗauki matakan ta da ma za a shawo kan wannan abu ba. Wato kusan abubuwan ma da ake tafiya al'amuran ma dai sai ƙara marin caɓewa suke, ba a ɗauki matakan gyara ba.
To, Hajiya, Hajiya, a 2003 ɗin nan da muke magana, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mulki.
gaskiyar kenan fa.
Ya har zuwa
Ya riƙe har zuwa 29 ga watan 5.
To, bayan da ya kammala a wannan lokaci da yake kan mulki ya sha cewa zai yaƙi da cin hanci da rashawa.
Ya abubuwa uku dama ya ce zai yi.
To, cin hanci da rashawa,
Inganta tattalin arziki da kuma harkan tsaro.
arziki, harkan tsaro, abubuwa uku.
Eh.
To, tun da yake muna magana akan cin hanci da rashawa ne, idan muka kwatanta da lokacin da shi ya yi alkawari zai yi, Kuma kila ba za ki san kila akwai wasu abubuwa da suka dabaibaye shi bai kasa yi.
Abu ne mai kaman wuya, Abdullahi.
Saboda me?
Kaga dalilin kenan da ya sa na fara shimfiɗa tun farko, tun daga ƙasa. Domin banda wannan mulki na marigayi Sardauna da su Tafawa Balewa, Allah ya ji kansu da rahama, duk waɗanda suka tafin. Daga kansu har ya zuwa mulkin Buhari zuwa kusan rabin wannan shekara. Sannan Tinubu ya karɓa, ba abin da ya sauya.
Na batun cin hanci da amma dai wani ya dan wani dan ya yi dan, ko da ke an ce duk kashi ba na gari, amma kila wani zai yana da dan kyan gani, wani zawo ne, wani ne.
Na batun cin hanci da rashawa, ba abin da ya sauya. To me ya kyan gani a cin hanci da rashawa? Menene kyan?
Wai kila an dan cika dan ba a cinye hancin ba.
Menene kyan ganin? A'a, Abdullahi, komai fa, komai cinyewa ake.
Wani ya cinye har kwakwalwan ne.
Eh, akwai waɗanda suke cinye nasu ɗin a lokaci guda.
To wai amma kin san yayi alƙawari kamar yadda ka bayyana.
Yo to alƙawarin me yayi ne?
To dai a'a, to amma kina ganin bai kokarta ba?
Me ya ƙoƙarta? Ba abin da ya ƙoƙarta.
Kina
Domin me? Ai na faɗa na ce cin hanci da rashawa wallahi ba abu ne da za a iya yaƙansa a cikin ɗan ƙaramin lokaci ba. Duk da cewa ya shekara 8 yana mulki.
eh.
Ya zo har dai farkon watanni 5 na wannan shekara na 2023 da muke bitarta a yanzu haka. Daga ranar da ya fara na shekara 2015, 29 ga wata, har zuwa 2023, 29 ga watan 5, ba abin da ya sauya a batun yaƙi da cin hanci da rashawa, ba abin da ya sauya.
Eh. Ganin na ga
Domin shi in ya miƙe ya ce yau wannan dai gashi ina so a siyo na amfanin ma'aikatan gwamnati.
Eh.
Kaga dai da farin farko ba shi zai siyo ba. Waɗanda suke aiki tare da shi da abin ya shafa su za su siyo. Wanda ya kamata ya siyo wannan ba zai yarda shi kaɗai ya siyo ba, saboda me? Idan ya ce shi kaɗai zai siyo, kaga waɗanda ke aiki tare da shi za su bi diddigen yadda zai sayi abin. Sai a ce a nemo wanda za a ba 'yan kasuwa masu kwantiragin saye da sayarwa na irin waɗannan na'uran daga waje. Daga wajen nan za a je a samu wannan mutumin ne a ce mai nawa kake sai da wannan abin ne a shagonka?
Eh.
In ya ce 30,000, sai a ce to mu a 250,000 za mu sayi shi a wurinka.
To.
Kuma haka za ka rubuta cewa kana sai da wannan na'ura 250,000 a maimakon 50,000 ko 30,000 ma.
200,000 da a maimakon 50,000.
Domin me? An riga an kiyasta waɗanda duk sai sun ci daga cikin wannan kuɗin.
A ofis ɗin
Ƙwarai da gaske, Abdullahi.
suna da addini wannan wanda za su ci kuɗin suna da addini fa?
Shi Baba Buhari yome to wajen cin kuɗi me ya haɗa shi da addini?
Au, ina ɗauka cewa addinin nan namu musulunci da kiristoci da musulmai.
Wajen cin kuɗi? Idan suka rufe ƙofa wajen cin kuɗin, Abdullahi, ba wanda ke neman addinin ɗan uwansa.
To yare fa ba a tuna cewa wani yare?
Ba wani yare, ba wani jinsi, ba wani ɓangare.
To jam'iyya fa to haɗa ake, haɗa baki ake.
Wace jam'iyya? Ita ce ta ƙarshe ma.
Ha.
Wallahi ita ce ta ƙarshe. Gaba ɗaya sai a zo cikin 250,000, idan har an rubuta 250,000, kuɗin gwamnati ne mai fita da zai siyo wa'annan na'uran.
Wato
Shi mai shago, 30,000 ka ce mana ko? Eh, to kai za mu baka 50,000.
eh to
Ya ma riban 20,000 yana murna.
eh.
Kaga 200,000 an kacalcala.
Eh.
Wane kaza da ke ofis kaza 50,000, wanda ke wuri kaza 30,000, wanda ke wuri kaza dubu ashirin.
Kila ma haɗa 'yan jarida.
Ba abin da ba mu bi ba. A yo wani ɗan jarida, ɗan jarida mutum nawa ne a Najeriya?
A'a, wai don a rufe bakin tsan
Ba a dasa bakin tsanya, bari ka ji.
eh.
Wannan bai taɓa yiwuwa ne, domin in sai dai in za ka haɗa 'yan jarida gaba ɗaya na duniya ne gaba ɗaya, ka ce za ka ba su abin da zai rufe musu baki, kai kuma ka san da wuya.
Eh. Abin da kuma ba yiwa. To amma Hajiya, kin san tsarin bari tuna miki wani abu da ya faru.
Ɗan jarida?
Farkon da aka kafin a rantsar da Buhari da aka ce ya ci zaɓe, bayan da aka ayyana cewa shi ya ci zaɓe. Daga lokacin kafin a zaɓen shi, ni dai na ga akalla kwangilan ayyuka na hanya guda biyu a ƙauyen da nake, wanda na ga an dawo cikin gaggawa ana yin su. Wato ana ƙarasa su. Da ku an yi watsi da su fa wata da watanni.
To me ya faru?
Ana ce shi ko ba kuɗi ya aka bayar ba, don bai gwamnatin ma bata zauna bari a ce an fidda kuɗi.
Sai mun bi
Sai ka ga cewa mutane sun dawo kan aikinsu, kuma na san cewa ba inda nake a nan Abuja kawai haka ya faru.
saboda Allah.
To ashe kenan shi Buharin nan da aka sani cewa ya zo da zumma zai canji, ya zamanto magen barira ne ba cizo ba kan bera, ko kuma ya faru ne? Ko an san mace shi ne?
Ai albishirinka, Kullum sai na faɗi wannan abin, kuma na san gaskiya fi sabilillahi za ku yarda da ni. Yau in aka ce kai ne shugaba na wannan majalisar 'yan jarida da muke yanzu, kai ne shugaba. Baka san menene ni zan faɗa ba, baka san menene Aminu zai faɗa ba.
Kowa zo da nashi a cikin.
An yi maganan cin hanci da rashawa, kowa zai faɗa abin da ya fahimta ne kawai a game da cin hanci da rashawa. Kai baka sani ba. Saboda haka ba ka da wani iko na cewa a'a karki ce kaza, ko Aminu kai karka ce kaza. Ka fahimce ni?
Haka.
To haka shugabancin yake. Ba Buharin nan ya yi shugaban ƙasa, yana nan a matsayinsa na shugaban ƙasa. Ba zai iya aikin kewaye ƙasar nan gaba ɗaya shi kaɗai ba. Dole aka yi ministoci, dole a jihohi aka yi gwamnoni, aka yi kwamishinoni, aka yi shugabannin ƙananan hukumomi, Abdullahi, da kansilolinsu.
Da kansilolinsu.
Wa'annan hanyoyi da kake faɗi, me yasa aka yi shiru a kansu?
Eh to ai kin ga a lokacin ma bai naɗa, bai ma zauna ba. Kafin, wato ina so abin da nake so in hasken da nake so in haska. Wato idan aka ce shugaba an san shi da riƙon amana da yaƙi da zalunci.
To.
To lokacin da ya hau, kin ga Buhari a wancan lokacin ba hau Buharin da kuma ya zo daga baya ba fa. Buhari a to amma kaga da yake an san cewa Buharin soja ne aka zaɓa.
Ba Buharin soja ba, Buharin farin kaya.
Kowa ya koma bakin aiki yana ƙoƙarin ya kammala aikin da ya ci kuɗi.
Madalla.
Kila ma daraktocin da sauransu suka ci kuɗi aka ce kowa ya dawo kaza za a ci gaba da aikin nan saboda wannan kare tona mana asiri wannan shugaba. Sai daga baya aka ga cewa ashe abin duk bula ne.
Ehe, to yadda kai wannan bayani haka ya shafi dukkan ma'aikatu.
To ashe kenan idan shugaba ya tsaya ya jajirce, aka san shi da jajirce wannan kuma bai koma da baya ba, bai ja da baya ba, kila ƙasar nan za ta iya gyaruwa.
Idan aka bari ya sani ko? Idan a'a ana baka kana roƙo Abdullahi, idan aka bari ya sani ko?
Eh wai abin da nake so ki gane. Eh wato
Yanzu misali na baka fa. Ka gayyato mu yanzu muna majalisar 'yan jarida.
Na fahimci, na fahimci, na fahimci.
Eh?
Amma wai ina ganin cewa idan shugaba an san cewa wuta ne, kowa zai natsu.
Idan aka bari ya sani cewa ana cuta kenan. Waɗanda suke neman ƙarin 200,000 a kan wannan na'ura, wallahi tallahi ba za su bari ya sani ba.
Wannan shine ake cewa scientific sata?
Eh ƙwarai. Technological sata.
To.
Eh, shi ne, ina tabbatar maka ba ma za a bari.
Wanda ke yana da wuyan a gane kuma irin waɗannan
Da wuya a gane, da wuya. Yanzu abin da ya sa shugaban bankin Najeriya ke wahala. Saboda ai kaga nashi mukamin shine shugaban babban bankin Najeriya, duk kuɗaɗe da za a fidda su ta wurinsa suke fita. Ainihin abin da ya ƙara dagula lissafinsa shine sauya fasalin naira da ya yi. Kaga yana fitowa an ba da belin shi. Yana fitowa daga kurkuku ya fara ba da amsa a shafukan sada zumunta cewa an ce ya fidda kuɗi dalar Amurka miliyan 6.3 da shi da tsohon sakataren gwamnati kaza kaza wane ne da saninsa aka fitar da wa'annan kuɗi. Kana ji ai aka ce ya buɗe asusun kuɗaɗe a ƙasashe da yawa har 530 da wani abu da 93.
Haɗari 593.
Mutum ɗaya.
Kai.
Mutum ɗaya.
Abin tana yiwu?
To yanzu mu a nan
Ai tambaya a matsayin ki na sani.
mu ukun nan a nan.
Tana yiwuwa haka? Anya ba yarfe ba ne wannan.
Ayo, amma je in yarfan ne, ai an dangana yarfan ne ga wani rahoto da ya fito daga wani wanda aka ce ƙwararre ne, shi zai iya bincike ya gano musabbabin waɗannan abubuwa da gasken cewa an ci kuɗin nan, a'a ba a ci ba, an yi sata, a'a ba a yi ba, an yi cin hanci da rashawa, a'a ba a yi ba.
Eh. To. Eh. Haka.
Yaya za a yi a ce mutum ɗaya yana da asusun kuɗi 593 a Ingila, a Amerika, a ina?
Sai ka ce wasan kwaikwayo.
Eh, kamar tatsuniya.
Eh, kawai tatsuniya haka.
Ka fahimce ni? To yanzu har ya ma samu ƙarfin gwiwa.
Eh. Saboda ya sami beli.
Eh, ya samu beli da ƙyar kuma ya samu ya tsallaka sharuɗan belin na ya samu ya fito. To ya fara ba da amsoshi a dandalin sada zumunta da shi da duk waɗanda aka yi zargin su sun mayar da martani, sun ce su dai sun yi shugabanci tsakaninsu da Allah, ba su san labarin wannan kuɗi ba.
To.
Shi wanda ya fito da rahoto ya ce akwai bidiyo wanda kamarori da ake sawa a wannan ma'aikata suka ɗauka da hoton mutane suna fidda wa'annan kuɗaɗe.
Kuɗaɗe.
Yanzu mu duka nan.
Wato yana nan yanzu ji wannan dan bawan Allah nan, dan majalisar nan da aka mai kutun gwila, aka hana shi dama.
Gudaji Kazaure.
Eh, ya tabbata kenan.
To da ya yi binciken, da ya yi binciken, ai hana shi aka yi ya kai ga Buharin.
Eh. To
Saboda an san zai je tona abubuwa da ya gano.
amma cewa Buharin bai son ganin shi.
A'a, yo kuma in Buhari na son ganin shi in ma to yanzu a ce lambar waya ce yake da, idan ba sai an bari ya samu wayar ba ya kira.
Eh. Ai zai aika ya ce ya zo, kuma dole a bar shi ya zo.
Shi ka
A'a, ba shi zai kira ba, ai yayi hira da yan jaridu ya ce a bashi dama Buhari ya ji, kuma muna ana kyautata cewa Buhari ya ji don yayi hira da kafofin yaɗa labarai.
malam, ka bar wannan zancen.
To,
Wallahi kana mantuwa da yawa.
to me ya faru?
A ina ya ji?
A'a, wai kuna nufin shi Buharin bai ji duk wannan zargin da ake ba?
E, a ina ya ji? Ya ji a wannan lokacin cewa eh, gashi nan wani na neman ya gan shi?
To ai na ga ya shiga kafofin yaɗa,
Daɗe hanya za a yi ba zai ji ba.
hada kafofin yaɗa labarai.
A'a, ga Sanata Rufa'i Hanga yana majalisar dattawa, yana da ransa.
To,
Wata ran za mu tada zancen nan da ni da kai a gaban shi. Shi ne ya fito mana da jaridu iri daban-daban. Na faɗa a da a nan, yau ma ina sake maimaita su.
eh, cewa
Ya fito da jaridu iri daban-daban waɗanda ni da kai muke siye a titi ana sayarwa muna karanta su, ba su ake kai wa Buhari ya karanta ba. Wanda ake kai mai sai an sauya a sa duk abin da ake so ya gani.
au
Ehe, in baka sani ba ka san wannan.
bileke kenan.
Yo kuma dai kowace suna ma sa mata.
A'a.
Amma wannan abin shi ya faru kuma a wannan ƙasar inda muke da ni da ku yake faruwa.
Eh, na gama wani a prison an yi interview, ga ansan da ya bayar, ga tambaya, ga ansan da kuma yana gidan kurkuku. Ya fito ya ce bai san ma da magana ba.
Na'ura ce gata, kowa ya sani daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni, wallahi tallahi ba sa riƙe wayarsu a hannunsu da kansu.
Kai! Eh, haka.
Ƙarya ne.
A'a.
Haka yake.
Saboda haka sai abin da ake so su gani za su gani.
In za ka yi kira so 1000 suna kallo ga sunanka nan Abdullahi Kwarbai yana nunawa. Sai ma a yi duka yanke layin.
Eh,
In aka gama yankewa kuma sai an ga dama ma za ka ƙara samun wayar ma sai a yi blocking ɗinka.
haka ne. A Malam Aminu, ya kamata ka ƙara wani abu kafin mu je hutu rabin lokaci.
A'a.
To kamun in ƙara wani abu, akwai wata magana da ka yi ɗazu take har ta ɗan bani dariya haka. Lokacin da Hajiya take tambaya Hajiya cewa mutanen da suke aikata wannan almundahanar ba su da addini ne? To sai abin da ya bani dariya sosai. Na ɗaya dai yanayin yadda almundahanar take a Najeriya, wato su ai to ai
A'a, wai ne na ga cewa kila in aka zo ofis misali, tunda akwai addini daban-daban, nan kuma akwai takon saƙa, kila ba za a haɗa baki a haɗa kai a samu nasarar wawashe kuɗin gwamnati ba.
Aha. Wala.
to mu a yanayin tsari na shugabanci na Najeriya, na shugabannin da muke da su yanzu haka daga majalis,
Wai saboda ganin addini, kuma kila 'yan jam'iyya kamar a National Assembly, majalisar ƙasa, saboda jam'iyyu daban-daban ne, sai na ganin ba za a iya haɗa
Sai dai ba kuɗi a ciki.
to ai
ba haɗa gemu da gemu a fahimci juna har a saci kuɗin gwamnati a ci ba.
Sai dai ba kuɗin.
Abdullahi, su inda tsarin yake mu a Najeriya, daga majalisar ita kanta, wato su 'yan majalisa da muke da su waɗanda su ne suke kula da ɓangaren dokoki, sannan kuma ita kanta ɓangaren zartarwa ɗin su kansu wanda ke kwamitin na ministoci waɗanda suke su ne ake ganin cewa ɓangare ne su ma na gwamnati, sannan ta su kansu ɓangaren shari'a wanda yake idan an yi ba daidai ba ko kuma rigima ta kaure ɗin, su za a je su yi hukunci.
Dokoki.
To idan aka zo gaba ɗaya ajiye batun addini ake a gefe, sannan kuma sai a ajiye batun siyasa, ita kanta jam'iyya ma da ke ji ita ma a gefe ake ajiye ta, batun yarurruka shi ma sai a ajiye a gefe, sai zo ci gaba da harkokinsa, musamman akan abin da ya zo waɗannan al'amuran da ya shafi irin ko aikata wasu ba abubuwa da ya shafi wato da zai a samu kuɗin ƙasa ko da sauransu.
To, eh, au, da sai a ta damƙa. Eh, wato sai sun fito tukuna sun zo mu talakawan ƙasa suna za su yi mana magana addini ko ƙabilanci ko abin nan.
To su ba za ku gane ba idan suka fito ne suka zo gurin ku kuna ganin kamar kansu ba haɗe yake ba, sai ku ganin wannan isoki wannan, ko kuma idan an je media kaga ana nuna cewa ga wannan abu ga matsala, amma idan suka je suka tafiyar da al'amuran su to kansu a haɗe yake.
To, wayan a ci.
To kaga wannan shi kan babban cin hanci ne.
To.
Sannan kuma kamar magana da Hajiya take faɗin cewa idan kana shugaba yau ka yi addu'a Allah ya haɗa ka da abokan aiki na kirki, wato ka samu mutane waɗanda suke da aƙida mai kyau, waɗanda kuma suke son ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma, shine kaɗai zai taimake ka.
Ai.
Amma muddin duk inda ka zo da kyanka, ya kasance abokan aikin naka su kuma wato zuciyarsu ba tsarkake take ba, su kuma sun zo da su ta manufa, to kana ji kana gani shi kan shi wannan mulkin naka sai an ɓata maka shi. Abubuwan da zaka so ka yi din ba za a baka damar ka yi ba, wasu abubuwan da zaka so ka sani ba za a taɓa baka kafar ma ka sani ba, wasu abubuwan da ake aikatawa ma a can gefe wanda za su taimake ka a je a hana wato faruwar nan abin, to ba za su yi ba. Da yawa abubuwa ba za ka san ana yin su ba, wani lokacin ma sai bayan ka sauka daga mulki sannan ka dinga ganin wasu irin almundana da za a dinga zakulowa, sai ka dinga mamakin ta ya aka yi wannan abubuwa suka faru baka sani ba. Wani ce kuma lokacin ya ka riga ka yi latti, ba abin da za ka iya yi a kai.
To sha'anin harkar Najeriya, cin hanci da ke ganin shi, to kusan ko da yaushe kamar canza mar salo ake abun, kusan ana ƙara kamar abin da Bature kan cewa ana modernizing din abubuwan ne. Idan misali kun ta'allaka nan, kun sa ido kuna ganin wannan abubuwa, hankalinku ya koma nan. Idan aka sake aka kuma aka mulmulo wani abu, sai gaba ɗaya ma an ɗauki hankalinku, ya wannan ma ashe nafila ce, ga kuma babbar matsala. To abubuwan da ke faruwa sha'anin harkar mulki da kuma yanayin cin hanci da ke, abin ya zama kamar ma drama ta wani ɓangaren ka za gani, alhalin abubuwa kullum sai ƙara kasancewa suke yi.
To Hajiya, in baki minti sakan 30 don ina ga lokacin da haramu ya kamata mutum ki
Mu je hutun rabin lokaci ko?
Eh.
To magana ce ta gaskiya, Abdullahi, idan aka ce za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa a wannan Najeriya,
Shi ma zai yaki da mutum.
Zai yaƙi da kowa ma.
To.
Domin ai ba wanda bai da laifi. Kuma ni na fi ɗora laifin akan mu 'yan ƙasa. Me zai hana mu tashi ne mu nuna cewa ba ma ƙaunar wannan abu?
Musamman da 'yan jarida.
A fito to ai To ai muna ta ƙoƙari kai da jaridan nan na da amfani, wallahi tallahi, da za a ce yanzu
Da suke wayar da kan jama'a.
Da wasu abubuwan an bari.
Da wasu abubuwan an bari.
Wancan matsalar da kamar kuma ana printing mishi abin da ake so ne ya sani.
To ai kaji, ai shine nake gaya maka, magana ta gaskiya dole ne Shi ne kawai.
So ya sani yake sani.
Kuma ba za a bari ba. Ai yana ƙoƙari da ya ce yana sauraron rediyo, ya saurari Muryar Amurka da ƙarfe 6, ya saurari BBC da ƙarfe 6:30. To in sun bashi ko in sun bashi ya ci gaba da sauraren kenan, ai matsala ce. Kawai abin da ni nake ganin shugabanni ya kamata su yi shine, kana shugaban ƙasa, kana da ma'aikata da ministoci da waɗanda gaba ɗaya aka naɗa su, kowa da irin mukaminsa. To kai naka hikimar, ka nemo naka kwamiti ɗin na daban da zai riƙa bi maka diddigen ayyukan da mutanen nan ke yi. To mai yiwuwa a nan za ka kila
Shi ma kar ka bari a sani.
In aka
aka sani za su daƙile.
Sai ma sai wanda yake shugaban kwamitin shine matsalar. Saboda haka in dai zai hikima ya samu waɗanda ke da aƙida irin tashi kamar yadda Aminu ya faɗi, ya yadda da su, ya haɗa su.
A gyaran kenan.
In ana son a gyaran, a haɗa su a ɓoye. To shi yanzu wannan investigator da ya fito da wannan rahoton, da can shugaban ƙasa ya ce yana da abin da zai iya yi wajen yakan cin hanci da rashawa, sai ya kawo investigator, sai ya faɗi sunansa, ya faɗi duk aikin da zai yi da wane ne wane ne. Shi ai ya san mutane a wannan ƙasa, akwai waɗanda yake jin kunyansu, akwai waɗanda kuma za su ce mai ta karkai abu kaza kuma ya fasa fi sabilillahi.
Haka ne.
To ba na son irin wannan, ni ina son shugaba ya nemo waɗanda za su yi mishi aiki kawai, tsagwaron aikin shi za su yi fi sabilillahi, ba ruwan dangi, ba ruwan aboki, ba ruwan wane ne, su fito da gaskiyan tsari na ma'aikatan nan. Wanda aka same shi da laifin bai aikinsa yadda ya kamata, a yi wajen da shi, a nemo wanda zai maye gurbinsa kawai. Ta nan ne nake tabbatar maka cewa kila mu samu sauƙi na kila kashi 1 cikin 10 kenan, kashi 10 cikin 100, to sai a samu sauƙi. Amma in ba haka ba, an dinga tafiya ana dawowa, ana kai goro ana kai mari.
Kwan gaba kwan baya.
Eh, kawai illa iyaka abin da ni yanzu ya ishe ni shine turanci da za a rabka mana cewa za a yi kaza gobe, mai rabka turancin nan shi za ka je ka samu an garke shi a wani ɗaki, an zauna, an fito da Ghana must go na kuɗi, an miƙa mai daloli, ya karɓa, ya yi shiru, ya haɗiye.
Shikenan, magana a hankali sai a shiru da magana.
Magana.
Tun daga su wasu ma da muka a tarihin ƙasar nan, ai akwai da yawa waɗanda aka samu da laifin a same amma kuma shiru kake ji malam ya shi shura.
To ba abin da za a musu.
To Allah ya kyauta. Jama'a masu kallon mu a wannan gida na Politics and Business Television da ke nan babban birnin tare Abuja, ina ga ya kamata mu dan je mu dan shakata, nan da daƙiƙoƙi kaɗan za mu dawo. Haka barkamu da sake dawowa cikin wannan majalisa bayan mun dan shakata.
An ce a sha ruwa a koma wasa, mu mun sha ruwan za mu koma aiki ne. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, muna muku marhabin lale da dawowa domin ci gaba da sauraron mu a cikin abin da za mu tattauna kashi na biyu. Wannan wata matsala ce muka sake ɗaukowa, muka sake kinkimowa, ba mu sani ba ya za ta kaya, ko da ke dai waɗanda suke majalisar kamar da na bayana muku tun farko ba bakin abin ba ne, ƙwararru ne kuma sun goge akan sanin abubuwan da suke faruwa. Babban matsalar da ke faruwa a sassan ƙasar nan daban-daban shine satan ƙananan yara, musamman ma a arewacin Najeriya. Ana sace su, ana kai su kudu, ana canza musu addini, ana canza musu suna. Wannan ba ƙanƙanin matsala ba ce. Kuma a 'yan kwana-kwanan nan muka ji cewa an kama wata, 'yan sanda sun kama wata, ko kuma in ce ma'aikata a wannan tashan mota ta Mariri sun kama wata mata ta ɗauki wani yaro da aka sato daga Bauchi, aka sai da shi 480,000, har an canza masa suna. Kuma daga bisani bayan da aka kama wannan mata, ita kuma ta zakulo sauran wasu tukacci har da mata da samari a cikinsu, su kimanin takwas suka zama su tara, wanda yake yanzu haka suna hannun hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, wanda kakakin wannan runduna ya fito ya yi bayani. To wannan fa na kanan fa ba wai shine na farko shine na ƙarshe ba. Duka garuruwan arewa, kar ka cire ma kowa hula, irin waɗannan abubuwan suna faruwa. To haka za mu zauna? Ko a nan Abuja akwai wasu wanda muka san cewa an ɗauke su, har yanzu sai dai labari kake ji. Ƙananan yara 'yan shekaru 3, shekaru 4, shekara ba dai su wuce shekara 3 zuwa shekara 10. Baya ga jarirai da ake sace su a asibiti da sauran wasu wurare da ake zargin ana irin wannan abin. Kuma wannan dai ta bayyana ba ɗaya ba ba biyu ba, ana kama waɗanda suke sace yaran nan. A bayan ma an kai su kuɗin, an je an fito da su, sai a rasa inda za a kai su, domin an canza musu suna, yaran nasu ma ba sa ji, sai dai daga baya su riƙa bayyana sunan uwarsu. In suka ba da sunan uwarsu ko ubansu, sai ga ji suna ne na yan arewa. Wannan abun ya daɗe yana ce mutane tuwo a ƙwarya, kuma an yi zuru an na gani. Shine muka ce wai shin laifin hukuma ne ko laifin iyaye ne? Hajiya, ina ne zaki rabka goron naki?
Gaskiya magana na fi sabilillahi Abdullahi, wannan abin ya hana ni bacci. Yanzu saboda Allah, ɗazu mun yi magana na zancen addini. Dukkanan mun yi ittifaki, mun yadda cewa in abu ya zo ta kuɗi ana watsar da addini.
A watsar da yare, a watsar da siyasan ma, a haɗa gemu da gemu a rubuta ciki da dukiyan jama'a.
Da yare duka komai ma a watsar. To yanzu wannan ɗaukan mutum ɗan adam, yaro ɗan ƙarami da bai ma kowa laifi ba, bai san komai ba, a tafi aje a sayar. Wannan laifin talauci ne ko dai a'a rashin kishi ne ko dai kwaɗayi?
Tarbiyya.
Wanne a ciki? Ni na fi ganin shi a talaucin.
Talauci.
Ito in ba talauci ba, ka ɗauki ɗan wani, kai ka ɓoye naka a gida, ka je ka sayar.
To ga su masu sayarwan kenan.
Yi mana.
To masu aikata laifin kenan.
Masu aikata laifin.
Eh, to.
Menene ke sa su wannan? Saboda Allah Abdullahi, a wannan ƙasa tamu duk mun tashi a nan, mu duka mun girme Aminu. Abubuwan da muka gani Aminu na tabbata bai gani ba. A zamanin da ni da kai muka tashi ba mu taɓa jin inda aka ɗauki ɗa a ce a je a sayar da shi ba.
Yana wahala dai.
Da wahala. Tun da ɗa ba akuya ba ne, ba rago ba ne, ba kaza ba ne da za a ɗauke shi kuma ɗan wani a tafi a je a sayar. Waɗanda ake saida ma wannan fa ba dukansu ne ke riƙe wannan yaro a'a kawai an canza mai addini ko an canza mai suna ya girma a hannunsu har ya zama wani abu ba fa. Wasunsu suna sai da waɗannan 'ya'yan wa miyagu ne da za su je su yanka su tsafi da su.
Shi tsafi.
To magana ta gaskiya, bancin talauci da mu akwai mugun hali ma a ciki. Akwai kuma kwaɗayi.
Ga masu aikatawan kenan.
Eh, ga masu aikatawan.
To su kuma iyayen da ake sace musu yayan ba su da laifi?
To iyaye yanzu misali mu ɗauki waɗannan yara 'yan ƙanana, kamar yarinya 'yan shekara 6 ko 7, wai sai a ɗora mata tallan gyaɗa. Shekara 6 ko 7.
To ko almajirin da aka kai shi almajiri ɗan shekara 4 aka kai shi almajiranci, an ba shi ƙoƙo ya tafi bara.
Me ta sani? Eh to. To akan menene uwayen da uwar yaron da uban za su ɗauki ɗan shekara 4 su kai shi almajiranci?
To laifin wane? Eh, saboda kila ƙanina ne ya mutu ya bar mini su, kuma ni ba ni da nauyin da zan iya ɗauke, sai in kai su almajiranci tunda ba zan iya riƙe su ba.
Almajiranci a shekara 4?
Eh, ko yayana ya mutu ya bar yara ƙanana, in kwashe su in kai almajiranci.
Idan ƙasa za ka ci, kai a gidanka in ƙasa za ka ci, su ci ƙasan.
Eh.
A'a, to ai son zuciya na ba zai bari in wannan ba.
To me ya kawo son zuciyan? Kwaɗayi ko?
Lalacewa.
To fi sabilillahi, a dai duba a gani kafin a kai ga jami'an tsaro.
Hukuma kenan.
Ga hukuma. Kafin a kai ga hukuma, a bincika a duba in iyayen waɗannan yaran na da ransu, a nemo su suma.
A bincika a ga cewa ko laifin su ne
Wataƙila wataƙila da saninsu ake sai da 'ya'yan nasu, ko kuma su ma ana ba su kaso Iyi, ko wanda ya fi tsoka.
daga cikin abin da aka sani.
Suna ganin kamar aka tafi da yaron za a je a renansa ne ya zama babban mutum, wata rana ya tashi ya ce ni na san sunan mama na Madina, na san sunan babana na Dabo, garinmu na san a Kaduna muke, amma ba zan iya faɗin unguwar ba. Sai a fara yayata sunan Madina na Dabo a jaridu, ana cewa ga wani ɗanan ya ambaci sunanki, bayan ya girma kenan yana neman iyaye. To wanda kuma za a sai da shi a tafi a yanka fa?
Shi wannan babu labarin sa.
To ina dalili? Saboda Allah, ina dalili da za a bari irin wannan ya faru? Ba zan ɗora laifin, kaga bayan na ɗora ma iyaye ma da suke bari a ce yaro ɗan shekara 4 yaushe ya san wani abu ma har za a kai shi almajiranci. Inda shekara 6, 7 ne ka kai almajiranci, zan ce eh.
Ana so a ya koyi karatun Qur'ani.
Da wuri?
Eh, eh.
Da wuri ko? To da mahaifin da mahaifiyar sun koya ne a hakan su a zamanin su?
Akila su ba su ma samu daman yin karatun ba.
A'a, kada a ɗora ma batun karatu, a ɗora kawai a lalaci na iyaye da kuma wannan komai aka tashi yanzu kaga za a ɗora ma talauci ne, cewa rashi ne yake sa su suke kai ga wannan.
Eh, to kafin ma a shiga wannan kangi na talauci a yanzu, ai ba ana yin wa'annan abubuwan duka da kika zana.
To ana yi, to wane dalili ke sawa a yin?
Lalacewa.
To lalacewa yana da magani?
Ba da magani.
To yanzu menene hukuma za su yi?
Shi ne muke so mu ji abin da za a yi daga bakin Hajiya Dauda.
To da wuya. A'a, magana ce na fi sabila, ai mu kawai shawara za mu ba da.
To, to yanzu kafin ki ba da shawara.
Shawara da za a shawara, to shi ke da bari a je wurin Aminu kila.
A'a, kafin a zo wajen shawara. Bari a je wajen Aminu mu ji shin shi ya yake duban abin, ina zaka rabka wannan laifi. Laifin iyaye ne ko da ta ba mu wani ta yi mana ƙari bayan iyaye su kansu masu yin ma ta rabka musu ita ta fara rabka musu gora, kuma ga hukuma, wato akalla uku ne, su masu satan, su iyaye da hukuma kuma.
Eh, wallahi na rabka musu.
Kai ina ne zaka rabka na gorar?
To magana gaskiya, duk wanda zai yi magana ta adalci kuma zai yi magana ta gaskiya ba zai taɓa cire ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da ta ambata ba. Na daidai, iyaye kusan su aka sani na farko wanda ya kamata a ce sun kula tarbiyyar 'ya'yansu. Yau su ake idan ɗanka ka haife shi to ya kasance kai kake da duk wata ɗawainiyarsa taka ce. Kar kai tunanin cewa wai ka haifi yaro amma za ka je kai ma wasu yi maka tarbiyyarsa, ba zai yiwu ba. Idan ka ce ko za ka kai ka haifi, kai da ka haifi yaron nan amma kai ba za ka tsaya tarbiyyarsa ba, wato sau da kafa wani ne zai maka tarbiyya, to tun daga nan ka samu matsala. To wannan kuma halin da aka shiga kenan. Babu ta da za a ce yau ka haifi ɗanka bai wuce shekara 3, 4, 5 ba, ka ce wai za ka tura shi wai tafi wai karatun allo ko ya tafi wani guri can, wani guri daban, ko kuma ka tura shi, ai duk ba
Saboda fa ya sami ilimi ne.
Ilimi
batun ilimi ne, ai yanzu ilimi an riga an ci gaba. A duk inda kake za ka yi ba ɗanka ilimi. Idan misali kai uba baka da ilimin ko ita uwa ba ta da ilimin, to za ga ma a cikin gidanka ma, a cikin gida, to a nan gurin yaronka idan ka dama ya karatu zai karatu. Idan ma abin misali ya wuce cikin gida, a makwabtanka ɗanka zai yin karatu. Duk wani karatu da ake so ɗa ya yi ko ake son yarinya ta yi, zai yin karatun shi yana gida.
ya karatun ya dawo gida.
Idan iyaye za su sa ido duk talaucin su kuwa, to za su sa ido, yaran za su yi karatu su kai duk matakin da suke so. To amma wannan sakakin da lalacewar wato iyaye wajen kula da wannan tarbiyyar da aka ɗora musu, wanda yake kuma wannan ba wai hukuma ta ɗora musu ba, Allah ya ɗora musu wannan saboda alhakinsu ne, su ya kamata sun kula, sai kasa wannan kula tun daga nan ne matsalar ta fara.
Ai amana Allah ya ba su.
Amana ce, kuma sun kasa riƙe wannan amanar. Sannan abu na biyu, ita kanta hukuma akwai nata. A yau duk kowa da ka sani ɗawainiya da kuma al'umma suna ƙarƙashin gwamnati misali. Yau aka samu ga wani ya je aikata ba daidai ba, ko wani ya yi wani abu wanda yake ya karya ka'idoji, to ya kamata ce ta kanta hukuma da sa ido. Duk wanda aka ce bai daidai ba a hukunta shi. To rahin yin hukunci kansa, yau kowa a bar kowa ya abin da ya ga dama, shi kan na ma rashin adalci ne.
Ka yi komai ba a komai.
Shi kan wannan abubuwan yana ƙara rikirkita al'amura, wanda ke kowa yana ganin cewa idan ma ka yi ba wanda zai tsawatar maka da irin wannan abubuwa. Kuma yanzu mu wani za an shigo wani zamani ya kasance wai makwabci ba zai tsawatarwa dan makwabcinsa ba, sai wani daga ganin a makwabci kamar irin ya tsani ɗansa ne ko baya son ɗansa ne.
Tarbiyya ce.
To a duk an riga an wuce wannan. Wanda yake a da za ga cewa makwabci zai iya dukan ɗan makwabcinsa, zai iya ɗaukar duk wasu mataki a kai, Wani ce dai maka don yana ƙoƙari ya ga cewa ya saita mata tarbiyya ne.
Kai kuma uban ka zo sai ma ku ƙara gode mishi.
Sai dai gode saboda ya taimake ka ne, ya ƙara taimaka kan aikin da yake kanka naka ne.
Dama sun ce ka so naka duniya su ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta ƙi.
To amma yanzu da an riga
Ta so shi.
Ya ta so shi.
yanzu da an riga an wuce wannan, ba hakan ake yi ba. To kaga irin wannan abubuwa da suke faruwa.
Ta ya kamata mu dawo gare shi, Aminu.
To wannan matsalar muddin ba a dawo ga irin wannan tsarin tarbiyyar ta daɗin ba, to abubuwa za su ci gaba da lalacewa ne kawai, ba a san kuma halin da za a shiga ba.
Tunda tarbiyya ce mai kyau ba. Haka ne.
Wanda ke kuma akwai buƙatar ta kanta gwamnati ta sa ido, kuma gwamnati ta dinga sa dokoki, kuma gwamnati ta dinga tabbatar cewa dokokin nan suna aiki. Duk wanda ya ba daidai ba, wato a hukunta shi.
Haka.
Tsabar lalacewa ce a yanzu za ga cewa wai a kwashe mutane daga Kano ko daga Jigawa ko da a ɗauki yara, sai ga an tafi da su zuwa ƙasar Inyamurai, a yi can ga an canza musu, wasu ma canza musu addini ake yi, a yi musu kwalkwabo, a yi musu mai irin wannan abubuwa, sai ga mutum an canza wa ma suna gaba ɗaya cikin shekara ɗaya, biyu, uku. Kai idan ka ga ɗanka, yila ba maki in ba kai daga sama ba za ka iya gane shi ba, saboda gaba ɗaya tarbiyyar ta canza.
Ƙwarai kuwa.
To kaga kuma irin wannan
Daga Hadiza ta zama Janet.
Kamar ita wannan na Kano,
irin wannan kuma.
Ta
wannan shi wannan Abdul Mutallab da aka ɗauko daga wani kwatar a nan cikin garin Bauchi, wanda aka sai shi 480,000, wanda ya kulu ta jabo, don daga dalilin shi ne aka gano waɗancan syndicate ɗin, wato gungun masu wannan ɓannan, har aka kama su da yara bakwai a wannan lokacin da aka yi musu samame aka kamo su.
Gano. A'a.
Kaga yanzu ana tuhuman su tara, yara bakwai, kuma yaran daga shekaru 3 zuwa 7.
La haula wala quwwata illa billah.
Ina so masu kallon mu su sani cewa ba wai a Kano ne kawai ake wannan lalatan ko a jihar Bauchi ba, duk jihohin Arewa, ban cire mu kowa hula ba, kowace jiha, kowace karamar hukuma ana samun irin waɗannan ɓata garin da waɗannan masu hana ruwa gudu wanda suke haɗa baki, gungu ne suke haɗa baki. Kuma waɗannan mutanen da zaka ji sunansu duka an ba sunansu ɗazu a labarai na PNB, an bayyana sunansu, kuma sunayen nasu duk zaka ga cewa daga wani ɓangare na ƙasar nan suka fito daga sunayen. To bari mu dan kafin in baki dama ki kankare mana filin, ya taɓa wani abu mai mahimmanci na tarbiyya. Na san a da a tarbiyyarmu na arewa, ban ce kudu ba, tarbiyyarmu na arewa, ina so in ba da wani dalili wanda zai kai ga haske ga abin da nake so in tambaye ki. Za ka ga cewa a gida da wa da ƙani da maƙwabta duk ana cin abinci a fanti guda.
Faranti guda.
Kowa zai fito, yayin da Malam Aminu muna cin abinci da shi, ya hau gidan Abdullahi Kwarbai ba a fito da kwanon gidansa ba, zai sani lokacin da zai tashi ya je sasansa ko gidansa ya ce a kai kwanon abinci sasan Abdullahi Kwarbai ba samu yin girki ba, kila an samu matsala ta rayuwa, ban sani ba. Yara na ko a wancan lokacin da muke zance, lokacin da za su je gidan Hajiya Madina ko gidan Alhaji Aminu ko gidan wane ne ko Hajiya Madina a zaki su je su ci abinci, wallahi ba wanda zai san cewa an a sun yi haka. Kai uban su baka damu ba, su wanda aka je gidan nasu aka ci abincin su na munna ma yaran ka da yaran sun haɗu sun ci abinci. To sai yanzu sai aka zamanto ana abin nan a wancan kuma lokacin da muke zance, idan Allah ya sa Aminu a matsayin shi kanina, ni ina da wa Allah bai bani dukiya, bai bani arziki mai wadata ni ba, amma shi Allah ya wadata shi da dukiya. A wancan lokacin Aminu ba zai tunanin bambancin 'ya'yan shi da 'ya'yana ba wajen abinci, wajen sutura, wajen duk ɗaukan ɗawainiya zuwa makaranta. Yanzu a hatta abincin nan da nake cewa ana ciyayya ba a ci, kowa yana ci nashi ne, kowanne yana ci da iyalansa ne. Saboda haka ko kun haɗa kai ku mazan, in ba kun ci sa'a matan ba sun haɗa kansu ba, wancan za ta ce kai ya kamata kai ka daina cin wani, mu muna fita da kaji ko kuma naman miya, su suna yin miya lami, su za su hana su zuga ka daina ma fita ciyayyan abincin. Ko kuma wancan taimako da Aminu yake yin mani a matsayinsa na wansa na kula da 'ya'yana da ɗaukan ɗawainiyarsu zai fasa saboda za a zuga shi, ko a cikin iyalinsa a zuga shi, ko abokan shi, ko kuma wani abu dai, ko kuma shi ma a sa mishi tsoro cewa in ya ci gaba da wannan zai talauce. To shi yasa yanzu da a wancan da in na haihu ko da 30 na haihu, in akwai mai arziki a cikinmu zai ɗauki ɗawainiyarsu ba tare da na sani ba. Yanzu kana haihuwan ɗaya, kai ne da kai ba wanda zai taimake ka, kai ne kake da ikon, kai ne kake da yanci, amin, kai ne kake da haƙƙi a kansa, kuma ba wanda zai taimake ka. To kaga kenan to ashe to abin da nake so ke me ya kawo wannan bambanci?
A shi ne ai lalacewan kenan, Abdullahi. Eh, lalacewan kenan. Kuma wallahi in har zan ba iyaye laifi, zan ba shugabanni na gundumomi laifi, zan ba shugabanni na ƙananan hukumomi laifi kafin a kai ga jiha, a kai ga gwamnatin tarayya.
To yanzu ai wannan da ke ce gwamnatin tarayyar su ne kat, domin kwanan nan an yi wani aure, in kaga kuɗin da aka ce an biya, kaga kayan da aka ce an kai, ina talaka zai sa kai?
Yanzu saboda Allah da ma'aikinsa, Lissafin nan da kai gaba ɗaya, ai dukkan mu mun tashi a haka. Ana sallan magariba za a fito da tire da abinci ƙofar gida, kowa har mai wucewa da ba a sa da shi ba, shi ma zai wanke hannunsa ya ci ya ƙoshi, saboda bai sani ba ƙila ya je gidansa ma ba a ɗora girki ba.
In ya gani ma, yi ƙwarai kuwa. Yi. Wata ran ma bari baki wani labari kafin ki ci gaba. Muna cikin cin abinci sai wani ya wanke hannu sai na tambaye shi na ce, kai, wa ka sani a cikin mu nan?
To, ba kuma san inda ya fito ba.
Sai ya ce tuwo.
Yanzu saboda Allah, kaga na ba iyaye laifi. Ni ba zan haifi ɗana a ce yana shekara 4 ni ɗin nan, amma bari a ce ma ƙila ban da ilimin, wai sai in ɗauki ɗana a shekara 4 sai in kai gidan wani in je in bashi cewa wannan ɗan nake son ya ilmantar min da shi
To in baki da ilimi ya za ki ɗora mata ko za ki ɗora mishi talla?
a shekara 4.
Yi ƙwarai kuwa.
To me ya sani? Me ya bambancin kuɗi da ya sani?
Saboda kina so ki samu kuɗi. Yi kina so ki samu kuɗi ai.
To me zai sa ni yin wannan talauci ko rashin godiyar Allah?
A to, ai kin sa akwai talaucin sa kai ko? Mutum ya sa kama kansa talauci, talauci ko bibiya yake. In ka sa ma kanka sai ta bin ka.
To iyaye su sani su kuma fahimci wannan cewa ba za su tsira ba ga hukuncin Allah idan Allah ya ba su amanan 'ya'ya suka ɗauki 'ya'ya a shekara 4 suka ce wai su tafi wani gari karatu, kai ko wata unguwa ma na kusa da su karatu, an ba su fa wai su tafi ne gaba ɗaya, ba wai su dawo gida ba.
Kin tuna matan wannan shugaban ƙasa da aka yi a ƙasar nan ta ce they born you destroy 'em. Muka taso mata haya muka.
All those almajirai wey dey born anyhow.
You destroy 'em, you dey born you destroy 'em.
Yes.
Muka hauta da to ƙarya ta yi?
Ba ƙarya ce ba.
Oh.
Ai ni a lokacin ban hauta ba. Ni nazari na yi akan abin da ta faɗi. Nazari na yi. Ka san da yawa ana nan ana ilmantar da mutane cewa ku hayayyafa da yawa, ranar gobe kiyama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce zai alfahari da ku.
Amma ba to wani irin 'ya'ya ne zai alfahari da su? Muna nan na kirki masu ilimi masu tarbiyya.
Ba ƴaƴa ɓarayi, 'yan shan ƙwaya, 'yan ɗaukan bindiga, 'yan su ne za a yi alfahari da su a ranar gobe kiyama, 'yan shalisho da 'yan koken.
'Yan shalasho.
A'a, ɗan da ya natsu ya bi iyayensa, ya bi malamansa, ya bi abin da addininsa ya shimfiɗa, shine za a yi alfahari da shi a ranar gobe kiyama.
Iyayensa. Ya bi malamansa. Eh.
Idan ka haifi 100, wallahi cikin 100 na in 99 lalatattu ne, wallahi sai ka tsaya tare da su a gaban Ubangiji a ranar gobe kiyama.
Wani hako. Eh.
Iyaye su san wannan. Ɗaya kenan. Shugabanni a gundumomi, wallahi na ɗora musu laifi. Ta yaya za a yi waɗannan mutane su shigo a matsayinsu na baƙi a unguwa, su ɗebe 'ya'ya su fita, kuna kallo, su je tashar mota su hau, su tafi inda za su? Me ke faruwa?
Kuma an yi ba ɗaya ba biyu ba.
Me ke faruwa da 'yan wane ne da ake cewa ana kafawa a gundumomi masu
'Yan Karota akwai 'yan hizba.
'yan a Kano kenan, 'yan hizba?
Eh, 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 eh.
Kaga an yi a Kano ma, duk da hizban, hizba na Kano ana ganin suna da ƙarfi, vigilante a ko'ina a arewa.
Akwai vigilante a ko'ina kuma. Eh, akwai.
Har gobe naɗin wasu ake na vigilante, amma kuna kan
To gashi har da hizban a Kano, amma kuma gashi waɗanda aka zada sunayen nasu a labaran PNB ɗin ai duk a Kano suke zaune ba a wani suke ba.
to in ka Abdullahi, in ka bibbiya wa'annan mutanen su ma ana ba su kaso cikin kuɗin da ake ɗiban yaran nan a tafi aje a sai da su.
To da 'yan gari akan ci gari kenan.
Iye ƙwarai, in dai ba a ba su kaso, kun ga mutum ya zo ya ɗebi 'ya'ya zai tafi, kuna ganin alamun cewa 'ya'yan nan ba yadda za a yi su zama 'ya'yansa.
Eh. Ashe ya kamata mu jinjina ma ma'aikatan tashan jari Mariri kenan. Saboda su ne ulmin ubayasan da suka gano wannan yaro Abdul Matalla.
A jinjina musu. To a bayan jinjina ma a ba su lambar yabo. Magana ta gaskiya, a fitar da su a ba su lambar yabo, saboda wa'yansu su yi nazari su gane cewa eh lallai wannan abu da aka yi an kyauta, kuma a samu wasu ma su bi sahu.
Eh. Haka. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, mun ɗauko shirin dala-dala, amma wannan shiri ina muku alkawarin cewa nan gaba za mu ɗora inda muka tsaya. Idan Allah ya da zan sake gayyato Madina Dauda na Dabo da shi Aminu Ɗahiru wanda za su zo su zane su ƙara baje kolinsu a wannan majalisa ta 'yan jarida domin su ƙara jawo hankali. Kila a wannan lokacin za mu yi kira ne ga su iyaye, mu ƙara kira ga hukuma da kuma su waɗanda suke aikata wannan abun su yi wa Allah, su ji tsoron Allah cewa fa gobe kowa zai amsa sunansa a gobe kiyama a gaban Allah.
A'a,
Don haka a madadin Madina Dauda na Dabo, Muna fata idan mun sake gayyatan ki zaki zo wannan majalisa.
Kwarai da gaske.
To Aminu Dahiru, na san cewa in aka baka goron gayyata kai ma zaka rugo da gudu domin shiga wannan majalisa.
Insha Allah.
Insha Allah.
To ina fata muna bayan a madadin su waɗanda suka taimaka aka samu nasarar gabatar da shirin da hukumar gidan talabijin na PMB TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Orbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.
A taƙaice wanda yau ne Amin Dahiru zan karanta muku, wanda kuma zai zo muku ne kai tsaye daga gidan talabijin na PMB TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin sa za ta yi aiki tukuru domin sake gyara tattalin arzikin ƙasa da yadda za a mayar da hankali wajen ganin an tallafa wa al'umma da yadda za su kasance masu dogaro da kawunansu. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PAPC a jihar Legas. Shugaba Tinubu ya ce dole ne gwamnatinsa ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin tabbatar da ganin an ɗauko da wasu tsare-tsare da za su taimaka wajen farfaɗo da rayuwar al'umma, musamman ma matasa. Ya ce gwamnati za ta yi dukkanin mai yiwuwa ne domin tabbatar da ganin an samar da damammaki ga matasa, musamman ma yara, da yadda za su kasance masu dogaro da kawunansu. Shugaba Tinubu ya ce dole ne dai a dimokuraɗiyya a ci gaba da tallafawa al'umma da zumar magance talauci ta hanyar samar da damarmaki ga matasan Najeriya. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta tilastawa daraktocinta guda huɗu yin murabus. Shugaban kwamitin wayar da kai na masu jefa ƙuri'a na hukumar, sannan kuma kwamishinan tarayya Mr. Sam Olumekun ya bayyana hakan a wata takarda da ya fitar a birnin tarayya Abuja. Umarnin ritayan dai ya biyo bayan wani aiki tukuru ne wanda kuma aka bayar da umarni tun a watannin da suka gabata. Rondo ya ce dai bisa aiki da umarni da gwamnatin tarayya ta bayar cikin wata sanarwa da ta fita tun a ranar 27 ga watan Yuni na wannan shekaran. Hukumar dai ta umarci dukkanin daraktocinsa da suka kai kimanin shekara 8 ko fiye da haka su yi murabus. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. Babban mai gabatar da kara na Ukraine ya ce da suka rasu sannan wasu dama suka samu raunuka. A wani sako da ya fitar a shafinsa na S ya bayyana cewa wannan ya nuna cewa kimanin mutane 97 ne suka samu raunuka. Ya bayyana cewa barnar ta shafi gine-gine da kuma wasu makarantu da wasu wuraren shaƙatawa. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. Arsenal kuwa ta nuna sha'awarta ne na sayan dan bayan Bayern Munich Matthijs de Ligt dan Netherlands, amma kuma watakila ne cinikin ba lalle ba ne yiwu a wannan bazarar. Makomar Roy Hodgson dai a matsayin mai horar da Crystal Palace tana cikin rashin tabbas ne saboda ƙungiyar tana nazarin ɗauko su Tim Cooper, wanda kuma Netherlands ta kore shi a wannan watan. Watakila Roberto Firmino ya bar Al bayan da ƙasar ta Saudiya. Wasu kuma kungiyoyi da dama a Saudiyan suka nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan, ciki kuwa har da wata ƙungiya ta fito daga Turkiya. To duka duka ya labarun a taƙaice kenan, a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.